Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu bin Abdullahi al-Makki al-Qurashi, farin jakada, sallallahu alaihi wasallam, manzansa ne, tsira da aminci tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shar'anta mana bauta a gare shi, kuma ya sanya wannan bauta a gare shi ɗin dalili ne, hanya ce da take riskar da bayi ga rahamarsa subhanahu wa ta'ala, kuma su ta shigar da su aljanna da ya tanada don bayinsa na gari. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a Ƙur'ani, ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa Ubangijinku. Allah sai ya kira mutane baki ɗaya da su bauta wa Ubangijinsu. Saboda me? Allah ya ce allazi khalaqakum, wannan wanda shine ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shine ya halicci waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaquna. Idan kuka yi haka sai ku zama kuna cikin masu tsoron Allah, masu da'a ga Allah a cikin umarni ko hani, sai ku samu gafara da rahama a gare shi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, wanda ya sanya muku duniya ga ta nan a shimfiɗe kuke rayuwa a kanta, wasama bina'an, ya sanya muku sammai ga sunan a gine suna muku rumfa, wa anzala minas sama'i ma'a, sannan ya saukan muku da ruwa daga sammai din, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sannan ya wato ainihin fitar da tsirrai da wannan ruwan da ya saukar daga sama, rizqan lakum, arziki a gare ku, ba arziki ga Allah din ba, rizqan lakum, dan ku amfana a ciki, ku samu abinci a ciki, ku samu sutura da za ku sa. Allah ice to kwatin da shi ne ya muku wannan, ya halicce ku, ya halatta muku duniya da kuke wato ainihin rayuwa a ciki, ya yi muku sama take muku rumfa ta zubar da ruwa kuma ku yi noma, ku samu abinci, ku samu riguna da tufafi da za ku rufe tsiraici, ku samu kayan kwalliya daga noman da kuke yi. To fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya wa Allah kishiya kini wanda za ku ringa bautarsa tare da Allah, kuna roƙon Allah shi ma ku roƙe shi, kuna wa Allah sujjada shi ma ku yi masa sujjada, kuna wa Allah ƙololuwar soyayya shi ma ku yi masa ƙololuwar soyayya. Kar ku riƙi wani kishiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ɗin baya da kishiya a cikin yi muku wa'ancan ni'imomi na halittar ku da halittar sammai da halittar ƙasai da halittar kaza da kaza, da azurta ku da raya ku da kashe ku lokacin da ya so. Yanda baya da sa'a, baya da wanda ya taimaka mar a cikin haka, to a cikin bauta ma kar ku sanya masa kini sa'a, wa antum ta'lamuna, da gangan da ganganci. Allah madaukakin sarki a wani waje yake cewa Allahu allazi ja'ala lakumul arda qararan, Allah shine wannan wanda ya sanya muku duniya ga ta nan a tabbace, ba ta tambal tambal ta yanda za ku yi gini sai ta yi girgidi sai ginin ya bare izube. Allah ya kafe muku duniya ga ta nan ƙararan a kafe. Allah ice wa sama bina'an, Allah isanya muku sammai ga sunan a gine, bai yi su wato raƙe-raƙe ta yanda za su rikito muku ba. Wa sawwarakum, Allah i wato ainihin yi design na halittarku, Allah wato ainihin ya zana halittarku, shine wa sawwarakum, kuma fa ahsana suwarakum, ya kyautata halittar taku, ya yi ku masu kyau. Da ya ga dama sai ya yi ku mummunar.
Halitta ta yadda ba za ku so ku ringa kallon junanku ba. Amma fa ahsana suwarakum, sai ya kyautata halittarku ta inda ya ɗauki komai ya sa shi a inda ya dace. Ba zai yiwu ka canja wa wani abu a jikin halittar ɗan adam waje kuma kaga yayi kyau ba. Shine ta kaiwa matuƙa kenan wajen kyautata halittarku. Wa razaqakum min at-tayyibati, sannan Allah ya azurta ku daga daɗaɗa na abinci da abin sha da tufafi. Allah ice zalikumullahu rabbukum, kun ga wannan wanda ya wannan aikin shine ubangijinku, mahaliccinku, mai rayar da ku idan ya so ya kashe ku, wanda yake bayarwa idan ya so ya hana. Idan kaga wani da 'ya'ya, to shine ya bashi. In kaga wani bakarara, Allah ne ya hana shi 'ya'ya. In kaga wani talaka, Allah ne ya sa shi cikin talauci. Idan kaga wani mai kuɗi, arziki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. La haula lahum wala quwwa, ba su da wata dabara, ba su da wani ƙarfi wajen jawo wa kansu arziki ko kuma wajen tankaɗe wa kansu talauci. Ba ɗan adam bai da wani iko wajen jawo wa kansa alkhairi ko kuma tankaɗe wa kansa alkhairi. Allah ne zalikumullahu rabbukum, kun ga wannan aikin, aikin ubangijinku ne. Fatabarakallahu rabbul alamin, girman Allah ya ɗaukaka, ubangijin halittu baki ɗaya. Huwal hayyu, shine rayayyen da baya mutuwa, shine tabbatacce wanda babu bata kasance kafin sa ba. La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala. Fad'uhu, ku roƙe shi, mukhlisina, kuna wato ainihin kyautata ibada a gare shi, lahuddina, mukhlisina lahuddina, kuna kyautata, kuna tsantsanta addini gare shi subhanahu wa ta'ala. Ya zama addinin ku kuna yi ne dan Allah. Idan ka zauna, ka zauna ne dan Allah. Idan ka tashi, tashi kai dan Allah. Ka bayar dan Allah, ka hana dan Allah, ka rayu da wani dan Allah, ka rabu da shi dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddina. Allah ice ba ai wa bayi umarni su komai ba sai su bauta wa Allah shi kadai. Lahu ddina, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah ubangijin halittu baki ɗaya. Imam Ibn Kasir yake cewa Allah shine mahalicci, mai azurta bayinsa, mamallaki, mai mulkar duniya da lahira da wa'anda suke rayuwa a cikin duniya da lahiran. Shine Allah wanda yake azurta su. Da wannan ne Allah ya cancanta a yi masa ibada shi kadai, kar a haɗa shi da wani. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kamar yadda Imam Ibn Kathir ice, shi isa Allah yake cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah sa'a, kini, abokin bauta tare da Allah ɗin, da gangan da ganganci kuna sane. Allah maɗaukakin sarki ya nema daga gare mu cewa lallai mu bauta masa shi kaɗai, kar mu haɗa shi da abokin tarayya, kowane ne wannan mutumi, wannan abokin tarayyar mala'ika ne ko kuma annabi ne ko wani dutse ne, rana ce ko wata, wani kabari ne, wani shehi ne, wani kaza ne. Kar ku haɗa Allah da abokin tarayya a cikin bauta. Bauta kuma ba ta tsana tsayawa ne kaɗai a cikin sallah da azumi ba, har tsananin soyayya yana shiga cikin bauta, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba. Allah ya hore mu da kar mu haɗa shi da abokin tarayya. Wannan kuwa shi bai kasance ba sai saboda ita bauta ga Allah shine mafi girman abin da Allah yake so a wajen bayinsa, shine abin da Allah ya yarda da shi, shine abin da Allah ya halicci halitta dan shi, kamar yadda Allah ɗin yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai kadai dan su bauta min. Ba ni da wata buƙata a wajen mutum ko kuma a wajen aljanu illa kadai su bauta min. Ban halicce su dan su ci da ni ba, ba na buƙatar wani arziki a wajen su, ina nema ne kadai su bauta min. Ita kuwa wannan bauta ɗin, tubalin ginin bauta na farko shine tauhidin Allah, kaɗaita Allah da ibada. Wanda ya kaɗaita Allah da ibada baya shirka, wanda la ilaha illallahunsa ta tsayu shine wanda in yayi ibada Allah zai karɓa. Shi isa Allah ice wato ainihin fad'uhu mukhlisina lahu dina. Shi isa Allah ice fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
Shi yasa Allah ice wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shi yasa Allah ice wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Allah madaukakin sarki ice i'budullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta bisa ga cancanta in ban da shi subhanahu wa ta'ala. Kamar haka ne wato ainihin a Nuhu igaya wa al'ummarsa, don kuwa Allah ya turo manzanni ne baki ɗayansu don su bautawa wato ainihin su bautawa Allah shi kaɗai, su kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Shi yasa annabi Nuhu da annabi Hudu da annabi Salih da Shu'aib da sauransu manzanni suke gaya wa al'ummatansu, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bautawa Allah shi kaɗai, ba ku da wani aboki, ba ku da wani abun bauta bisa ga cancanta koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku yan uwa masu girma, Imam Ibn Taymiya yana ƙoƙarin gaya mana wai menene ibada ne. Yace ita fa ibada, ice al-ibadatu hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Allah Imam Ibn Taymiya ice ita fa ibada, wani in aka ce al-ibadatu, ice wani suna ne da ya tattare ya game duk abin da Allah ike so kuma ya yarda da shi. Duk abin da Allah ike so ya yarda da wannan abin ibada ne. Idan ka yi wa wani Allah, to ka bauta wa wani Allah. Misali, Allah yana so ka roƙe shi, to idan ka roƙi wani ka bauta wa wani Allah kuma ka yi shirka da Allah. Allah yana so ka so shi fiye da kowa da komai. Idan ka so wani yanda kake son Allah, za a gane ko soyayyarka da wani kana son sa ne kamar Allah ko fiye da Allah. Lokacin da Allah ya ce a tsaya, wani kuma ya ce a zauna, sai ka zaɓi ka zauna, to lokacin ka nuna ka fi son wannan wanda ya ce a zauna fiye da Allah da ya ce a tsaya. Shi wannan ya nuna ka yi shirka da Allah. Ka so Allah fiye da kowa, ka yi wa Allah ɗa'a fiye da kowa. Shi isa ko son zuciyarka kai wa ɗa'a, ka bar koyarwa, ka bar umarnin Allah, to yanzu kana bauta wa son zuciya ne. Shi isa Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, yanzu baka ga wanda ya riki son zuciyarsa shine Allahnsa abun bauta ba, saboda Allah ya ce yi, son zuciyarsa ya ce kar ka yi, sai ya dakata son zuciya ya ƙi yi wa Allah da'a. To a irin wannan ya yi shirka da Allah, ya haɗa Allah da abokin bauta. Al-Imam Ibn Taymiyyah ya ce ita ibada shine duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, min al-aqwali, na maganganu, wal a'mali, da kuma ayyuka al-batina, ayyukan da suke ɓoye na cikin zukata kamar aƙidu. Allah yana so ka ƙudirce soyayyarka gangane da ‘yan adam fiye da kowa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana so ka ƙudirce imaninka da samuwar mala'iku. Allah yana so ka ƙudirce imaninka da littattafai. Wannan wasu ayyuka ne baɗina wanda suna cikin zuciya, wa zahira, da kuma wato ayyuka na fili wanda ake yi akan gaɓɓai da ido ka iya gani, kamar irin wato ainihin sallah da sauransu. Wa'annan duk ibadu ne, in ji Imam Ibn Taymiya. Da ‘yan uwa za mu gane cewa da sallah da zakka da azumi da aikin hajji da gaskiya a cikin magana, yayin da za ka yi magana ka faɗi gaskiya, wannan ma ibada ne. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance da mutanen da suke masu gaskiya. Allah yana son gaskiya, ita ma gaskiya ibada ne. Ba riƙon amana, wannan shi ma ibada ne. Biyayya ga iyaye, ka yi wa iyayenka ɗa'a, wannan shi ma ibada ne. Sadar da zumunci ibada ne. Cika alƙawari ibada ne. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wannan shi ma ibada ne. Yaƙar kafirai da munafukai da harasanmu da hannayenmu da kowace hanya da muka samu, wannan shi ma ibada ne. Kyautatawa makoci ibada ne. Kyautatawa maraya ma ibada ne. Taimakon mara ƙarfi ibada ne. Taimakon matafiyi da guzuri ya ƙare masa ibada ne. In Allah ya mallaka ma wata halitta, kai kake mallakarta, na bayi ne ko dabbobi ne, ka kyautata musu, wannan shi ma ibada ne. Ya ku yan uwa masu girma, zikiri da addu'a wannan ibada ce. Karatun Qur'ani.
Alƙur'ani duk ibada ne. Wannan yake nuna wato ainihin ibada tana da faɗi. To duk lokacin da ka haɗa Allah da waninsa a cikin irin waɗannan ayyuka, mutum ya yi shirka, ya lalata manufar da Allah ya halicce shi don shi. Ya ku ‘yan uwa masu girma, lallai kamar yadda bayani ya gabata, sallah tana cikin ibadu, kuma ibada mafi girma da ake yi da gabbai. Allah maɗaukakin sarki yana cewa waqimis salata, ku tsayar da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita fa sallah tana hana bawa dangane da aikata alfasha da kuma munkari, aikin da Allah baya so. Allah ya ce wala zikrullahi akbar, wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ambatan Allah abu ne mai girma fiye da abin da wato ainihin ba ambatan Allah ba. Wallahu ya'lamu ma tasna'u, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbansa, yanzu a ganin ku da a ce a gaban gidan wani mutum akwai wani kogi da yake gudana, kullun zai yi wanka sau 5 a cikin wannan kogi din, zai yi sauran datti a jikinsa, za a samu sauran datti a jikinsa? Sai suka ce ya Rasulallahi, ba za a samu sauran datti a jikinsa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zalika mithlu salawatil khams, to wannan kamar misalin salloli guda 5 ne. Yamhu Allahu bihi al khataya, yanda wancan ruwan yake wanke dai wanke dattin wancan mutumi, haka salloli guda 5 za su wanke zunuban wannan mutumi. Kamar haka ne Imam Muslim ya yi ruwaya daga wato ainihin Ummu Habiba, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa na ji manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yana cewa ma min abdin muslimin yusalli lillahi kulla yaumin, babu wani bawa musulmi da zai yi sallan nafila ga Allah a kowane yini 12 raka'atan, raka'a 12 tatawwu'an ta nafila, ghaira faridatin, wadda ba farida ba farilla ba, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, face Allah sai ya gina masa gida sakamakon wannan sallah da ya raka'a 12 wato ainihin a aljanna. Wannan yana nuna ibada ce, kuma ibada ce mai girma, wanda sallah ibada ce wanda sakamakon ta shine aljanna. Daga cikin ibadu akwai wato ainihin azumi da Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, ya ku waɗanda kuka yi imani, mun wajabta muku azumi na watan Ramadana kamar yadda muka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku waɗanda ba ku ba. Ƴan uwa masu girma, Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sahal bin Sa'ad radiyallahu an, yake cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce a wato ainihin aljanna tana da wata ƙofa da ake ce da ita Ar-Rayyan, babu wanda zai shiga wannan ƙofar illa sa'imuna, sai waɗanda suke azumi. Ranar alkiyama za a zo ana kiran 'yan aljanna suna shiga aljanna, za a zo a wato ainihin yi kira a ce aina sa'imun, ina masu azumi suke, su taso. Masu azumi za su taso, in ji manzon Allah, babu wanda zai shiga cikinsu sai su tsuransu. Sai a nuna musu ƙofar nan ta Ar-Rayyan, a ce ku shiga cikin aljanna ta wannan ƙofa sakamakon azumi da kuke yi a duniya. Wane ne a cikin mu a wannan lokaci ya damu da yin azumin nafila? Annabi ya ce khairu siyami siyamu Dawud, mafi alkhairin azumi shine azumin Annabi Dawud. Yau kai gobe ka huta, yau kai gobe ka huta. Idan ba za ka iya ba, ka azumci ayyamul bidi, kwanaki uku na haske a kowane wata, ranar 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga kowane watan musulunci. To wane ne ma yake kiyaye lissafin watan musuluncin? Balle in 13 ta zo ya azumi, 14 in ta zo ya azumi, 15 idan ta zo ya azumi. Kar ka bari falalar azumi ta wuce ka. Idan ba ka yin wannan na kwanaki guda ukun, ka lazumci azumtar Wato ainihin Alhamis da wato ainihin Litinin. Ya kai ɗan uwa, ka wato ainihin ribaci wannan falala ta azumi ɗin, kai zama kana cikin waɗanda suke yin azumi tatawwu'an lillahi subhanahu wa ta'ala. Daga cikin wato ainihin ibadu akwai aikin haji. Allah ya ce walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah yana da haƙƙi akan mutane lallai su ziyarci ɗakin Allah matuƙar sun samu dama da iko. Wannan ya nuna aikin haji yana cikin ibada. Imam al-Bukhari da Muslim kuwa sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, yace an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce da shi ayyul a'mali afdal ya Rasulallah, wani aiki ne yafi kowanne aiki falala? Qala imanun billahi wa rasulihi. Annabi ya ce ka yi imani da Allah da manzansa, don kuwa idan ba ka yi imani da Allah ba, ba ka yi imani da manzan Allah ba, bi ma'ana ba ka da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ba ka da kalimatu tauhid mai kyau. Kalimatu tauhid mai kyau ita ce kalimatu tauhid, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da aka faɗe ta akan harshe, aka ƙudire ta a cikin zuciya, aka yi aiki da gaɓɓai, ba a aikata wani abu da yake rusa la ilaha illallahu ba. Idan baka da wannan, to duk aikin da kai zai zama haba'an mansura, Allah ba zai karɓa ba. Ka ƙware wajen yin sallah, ka ƙware wato ainihin wajen yin sadaka, duk shekara kana hanyar a umara da hajji, kai ne kaza, kai ne azumi, amma sai dai kana yin shirka, kana bautar wani ba Allah ba, kana kaza, kana kaza, wallahi Allah ba zai karɓa aikinka ba. Shi isa Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, wanda kadai izo wa Allah ne da zuciya da take kubutacciya daga shirka da bid'a, wannan ne kadai Allah zai karɓa aikinsa. Shi isa da aka tambayi manzon Allah ayyul a'mali afdal, wani aiki ne yafi kowanne falala? Sai ya ce imanun billahi wa rasulihi, imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ƙara thumma maza, sai aka ƙara cewa annabi sannan kuma wanne? Sai ya ce jihadun fi sabilillah, jihadi litakuna kalimatullahi hiyal uliya, kai jihadi saboda kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Wanzu muna cikin 21st century wanda kowa yake tallan aqidarsa. Communist ba su zubar da makamansu ba, har yanzu suna tallan aqidar communism. Shi isa Vladimir Putin yake yaƙar Ukraine don ya tabbatar da aqidar communism. China suke goyon bayan su don aqidarsu ɗaya, North Korea suna tare da shi don aƙidarsu ɗaya. A daidai lokacin da America ta sanya demokuraɗiyya ita ce Allahn da take bautawa, za ta iya karya kowace ƙa'ida, ta zubar da ran jinin al'umma, ta tada yaƙi a ƙasa idan suka ƙi su demokuraɗiyya. Ita ce Allahnta, abin bautatta. Wato ainihin su kuwa Faransa abin da suke ba shine secularism, kawai a yi mulki ba tare da an sawo kar a bar Allah ya samu ta cewa a cikin gudanarwar al'umma. A gefe guda kuma ga atheist suna yaɗa aƙidarsu cewa babu Allah, babu wanda yake jin kunyar yaɗa aƙidarsa. Wato ainihin sai abin mamaki su ne musulmin wannan zamani, su ne suke jin kunyar su faɗa aƙidarsu, su ne suke jin kunyar su karanto wata aya a cikin ƙur'aninsu. Shi isa ayoyin jihadi idan aka zo za ka ga ana sassarfa ake wuce su, da gudu ake wuce su, saboda kana tsoron kar a ce ma ɗan zafin addini, kar a ce ma ɗan ta'adda, kar a ce ma fundamentalist, kar a ce ma extremist, kar a ce ma kaza. Bayan ga aya ne Allah ya rubuta ta ɓaro-ɓaro jihadi a cikin ƙur'anin Allah. Wai me jihadi ne? Wai jihadi shine kawai ka ɗau makami ka je ka samu mutane haka kawai ka dinga kashe su? Wannan ba shine jihadi ba. Me jihadi? Ka iya cewa wani security system ne na al'ummar musulmi, salo ne.
Wato ainihin tsari ne na bawa da'awar musulunci da musulmi kariya, kamar yadda kowace ƙasa a duniya, kowace aƙida a duniya tana da tsari na kare aƙidarta, kuma a shirye take ta yi kisa ga wanda ya ƙoƙarin karya mata wannan aƙida ɗin tata. To kamar haka ne musulunci yake, a shirye yake ya bawa addinin Allah kariya. Shine a jihadi haka yake, kariya ce ga addinin Allah, kuma a shirye ake a zubar da jinin wanda ya ƙoƙarin cin mutuncin Allah ko manzon Allah ko addinin Allah, ko kuma ya ƙoƙarin afkawa musulmi ya zubar da jininsu. To ta rigar jihadi za a bi a bawa Allah kariya, a bawa musulunci kariya, a bawa musulmi kariya. Idan wani ya ce dan me jihadi za a yi jihadi a zubar da jinin mutum saboda ya karya dokar Allah, sai mu tambaye shi dan me America take yaƙar ƙasashe ta karkashe mutane saboda an ƙi demokuraɗiyya? Dan me Vladimir Putin yake kashe mutane a Ukraine saboda wato ainihin a Vladimir Zelensky zai fita daga wato ainihin alaƙa da Rasha 'yan gurguzu ya koma alaƙa da capitalist Western Bloc? Dan me da aka karya ƙa'idarsa suka yi kisa? Dan me Kim Jong-un a North Korea idan ka ci amanar ƙasarsa yake kashe ka? Dan me kuka yi doka a ƙasashen kuka ce treason, cin amanar ƙasa, hukuncinsa kisa ne? To mu ma cin amanar musulunci hukuncinsa kisa ne. Ya kamata musulmi su fahimci wannan aƙidar, su daina jin tsoron arnan duniya, su dinga gaya musu ga aƙidar mu. Kuma an ce jihadi ga manufarsa, baƙin fenti da kuke shafawa jihadi wani shirme ne naku, da ku da waɗanda kuka ɗau kwangilarsu suke zuwa su kashe mutane ba a ji ba ba a gani ba da sunan jihadi don a shafa musulunci baƙin fenti. Wannan wani shirme ne naku. Wa za ku yi ƙoƙari ku wato ainihin buta hasken addinin Allah, amma ba ku isa ba. Za ku ciyar da dukiyarku kuma taftafa a banza, kuma Allah ya taimaki addininsa ya ci gaba da wanzuwa a ban ƙasa. Shi yasa da aka ce masa summa ayyu, abin da ya tsaye da mu muke wannan bayanin kenan, da aka ce wa annabi bayan imani da Allah sai kuma wanne aiki ne ya fi kowanne falala? Sai ya ce jihadun fi sabilillah, jihadi saboda Allah. Amma abu ne sananne mun sani, ba a iya karanta ayoyin jihadi a yi bayani, ba a iya karanta hadisan jihadi a yi bayani. Saboda me? Saboda tsoron arna. Shi isa annabi ya taɓa ba da labari, ya ce a ƙarshen zamani al'ummatai ‘yan addinai daban-daban, Kiristoci, ‘yan ba Allah, ‘yan feminist, communist, capitalist, ‘yan kowace aƙida, annabi ya ce za su kewaye ku ku al'ummar musulmi, su dinga waftakku ta kowane lungu, yanda ƙarti suke kewaye farantin abinci, kowa yana waftarsa ta ɓarinsa sai sun ga ya ƙare. To haka za a yi muku a ƙarshen duniya. Haka ake mana yanzu. Feminist su zage mu su ce muna wulaƙanta mata, communist su zage mu, capitalist su zage mu su zage addininmu. A Faransa, shugaban ƙasar Faransa izagi annabi ya yi katun ɗin annabi. ‘Yan babu Allah su zagi Allah su ce in akwai Allah in ya isa abin da zai yi. Sun kewaye mu suna waftan mu ta ko'ina. Sai aka ce ya Rasulallah, lokacin ba mu da yawa ne, musulmin babu yawa, ba su da ƙarfi, ba za su iya kare kansu ba. Sai ya ce a'a, kuna da yawa, sai dai yawan ku na banza ne kamar yawan kumfar teku, babu abin da za ku iya. Saboda me za mu kasance haka? Saboda hubbud duniya wa karahiyatul maut, saboda tsabar san duniya da za ku ringa yi a lokacin da tsoron mutuwa. Tsabar san duniya, neman abin duniya shine zai sa ba kwa iya ɗaga ido ku kalli idon maƙiyin musulunci, ku gaya masa cewa addininmu shine musulunci, wanda muka yi imani da shi shine Allah, wanda muka yadda mu irin rayuwarsa shine manzon Allah. Idan kana so mu zauna lafiya da kai, ka girmama addininmu, ka yi addinin ka, lakum dinukum waliyadin.
Ku yi addinin ku mi namu, kar ku ƙetaro mana iyaka, kar ku zaci za ku iya hana mu addininku, addininmu. Ba za ku iya kallon su ku gaya musu haka ba, saboda me? Hubbud duniya. Kuna son duniya, kuna so su kawo muku taimako daga ƙasarsu, kuna so ku je ƙasarsu ku zauna, wai su ne suka ci gaba, ba a ɗauke wutar lantarki, akwai motoci da gidaje sababbi da kaza da kaza. Ba kwa so ku gaya musu wannan su afka muku da kisa. To tsoron kar su kashe ku da kun yi ƙoƙarin bawa addinin kariya, idan suka yi muku barazana da kisa sai ku ja da baya, su kuma sai su ci gaba da waftarku. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne rayuwar da muke yi yanzu. Tsabar son duniya baya barin mu mai bayanin addininmu. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin waɗanda za su tsaye akan addinin Allah bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ƙara cewa manzon Allah sannan kuma me? Sai ya ce hajjun mabrur. Yace sai kuma hajji mabrur. Wanne ne hajjun mabrur? Hajjin da aka fara shi daga farkonsa tun 8 ga wata har 11 ga wata aka gama aikin hajjin, ba a yi saɓan Allah a cikinsa ba. Wannan shine hajjun mabrur. Kuma aka yi hajjin dan Allah, kuma aka yi shi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne zai baka takaici, ya tashi hankalinka. Kaga yawancin alhazanmu da suke tafiya aikin hajji, wallahi babu abin da suka sani akan aikin hajji, sai dai su je su yi yawo, a yi shirme, a dawo. Ya yi ɓarnar kuɗinsa kuma Allah bai karɓa ba, don baka yi yanda annabi ya koyar ba. Bai kamata ka narka kuɗinka ka tafi aikin hajji baka nemi malami mai tsoron Allah, malami mai ilimi, wanda zai koya maka hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kafin ka tafi. Aikin hajjin fa gaba ɗaya a ina ne? Duk a cikin garin Makka ne, ɗan nan da can da can. Kana zaman aka yi ma bayani, aka haɗa ka a cikin alhazai da in an zo za su gaya ma nan ne kaza, nan ne kaza, yawancin guraren ma an rubuta. Shikenan. To shi kuma aikin hajji malamai suka ce yana da wani tashin hankali. Ko malami zuwansa na farko, malami in ya je hajjinsa ta farko to sai ya tambaya. Ya dai san abin a littafi, to gashi a zuba an zo practical. Sai an gaya ma to nan ne kaza na littafi, sai ya aikin da ake yi. To ballantana kai ba malami ba, kai baka nemi ilimi ba, kawai ka wanke kafa ka tafi. To aikin na uku mafi girma, annabi ta ya hajjun mabrur. Ba ta ya kawai haji ka je kai abin da ka ga dama. Ya ku ƴan uwa masu girma, daga cikin ayyukan alkhairi akwai zikiri da addu'a. Aiki da ake yi a harshe babu wanda ya kai zikiri, babu wanda ya kai zikiri falala, babu wanda ya kai shi samun lada, babu wanda yake yawan kai ba zai yawan kai bayi aljanna kaman zikiri. Amma sharaɗin shine zikirin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da yi wa annabi da'a ne kadai za a shiga aljanna wallahi. Duk wanda ya fanɗare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanda ya fanɗare mar a duniya, haka a lahira in annabi yayi jagoranci zai shiga aljanna da wa'anda suka bi shi, haka za a fanɗarar da shi, ba zai ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ici wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ice ni ne Ubangijinku, ku ringa roƙona. Allah ice wanda suke girman kai ba sa roƙona, da sannu za su zo lahira in shigar da su wutar jahannama suna ƙasƙantattu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. A wani wajen Allah ice fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah ice ku ringa zikiri kuna ambatona. Zikiri ana yi da gabbai, zikiri ana yi da harasa. Zikiri da gabbai shine duk lokacin da zan yi wani abu sai in bincika Allah ya yadda na yi sai na yi, bai yadda na yi ba sai na kame. To wannan ma zikiri ne. Zikiri da baki, Zikirai da Annabi ya koyar, za a shiga ban ɗaki, za a fito, za a zauna a guri, an tashi, za a kwanta bacci, an tashi daga baccin, an juya a cikin bacci, za a sa kaya, an cire kaya, za a shiga gida, za a fita daga gida. Ba wata gaba da Annabi bai yi bayanin zikirai da ake yi a wajen ba. Wannan zikirai kenan da ake yi da baki, shugabansu kuma shine karatun Qur'ani. Allah ya ce to ku dinga ambatona, azkurkum, ni ma zan ambace ku da girmamawa a cikin mala'ikun da suke cikin sama ta bakwai. Allah ice washkuruli, ku ringa mun godiya dangane da ni'imar da ne muku cikin dagewa wajen da'a a gare ni. Allah ice wala takfurun, kar in muku ni'ima kuma ku kafirce wa ni'imata, ina muku ni'ima kuna saba mun, wannan kafirce mun ne inji Allah madaukakin sarki. A wani waje Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku waɗanda kuka yi imani ku dinga ambatan Allah ambato mai girma. Abin da yake nuna girman zikiri, daga cikin abin da yake nuna girman zikiri shine abin da Imam Tirmidhi ya ruwaya ta hanyar Imam Abu Darda, Allah ya ƙara yadda da shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran yace da sahabbansa, kuna so na baku labarin mafi alkhairin ayyukanku? Duk ayyuka da ake yi in gaya muku wanne ya fi alkhairi? Wa azkaha inda malikikum, kuma mafi tsarki a wajen mamallakinku, mai mulkarku shine Allah. Wa arfa'iha fi darajatikum, wanda ya fi daga darajarku a gun Allah fiye da kowane aiki. Annabi ya ce wa khairul lakum min infaqi dhahabi wal waraqi wal wariqi, kuma shine yafi muku alkhairi fiye da ku ciyar da dukiyarku. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, shine yafi muku alkhairi fiye da ku haɗa da abokan gaba masu so su bicce hasken musulunci a filin jihadi, ku kashe su su kashe ku. Wannan aikin da zan gaya muku yafi muku wannan alkhairi. Kuna so in gaya muku? Sahabbai suka ce ka gaya mana ya manzan Allah. Annabi ya ce zikirullahi ta'ala, zikirin Allah maɗaukakin sarki. To ta ya haka ba za ta kasance ba bayan Ƙur'ani dama shine shugaban zikirai? Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce mun saukan ma da azzikiru, Ƙur'ani kenan. Mun saukan ma da zikiri, gaba ɗayan Ƙur'anin Allah ya kira shi da zikiri. Ice mun saukar ma da shi ne litubayyana linnasi, dan ka yi wa mutane bayani dangane da abin da aka saukar musu na ku yi ko ku bari. Idan suka aikata haka ko sa yi tunani su yi wa Allah ɗa'a. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ibadoji wa'anda wato ainihin suke tattare da falala suna da yawa, ga kuma lokaci ya ƙure mana sai mu tsaya a nan. Allah idatar da mu ya wato ainihin ɗora mu akan hanyar yi masa bauta shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Allah i taimake mu ya sa idan mun bauta masa ya karɓa. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah da garuruwanmu da unguwanninmu. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, ka yafe mana, ka sauƙaƙa mana ƙuncin rayuwa. Allah ka sanya wa abin da aka noma a wannan damuna wato ainihin albarka. Allah ka sanya ya zama dalili, sababi, wani makharaj ne, wata mafita ce wato ainihin daga cikin kunci na tsadar rayuwa da tsadar abinci da ake rayuwa a ciki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.